Ayama Onions Powder.
Wa alaikum assalam.
Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Ga abinci.
Ni Samira, ba kasafai na damu da ci abinci nan naki ba.
Saboda mai gida, in tashi maka girki ka ce ba za ka ci ba?
To abinci ne jiya yau shi ne. Kuke yan dabarun nan irin na mata, ba ruwanki, kawai ki kwaɓo abinci ki kawo, ni fa ba zan ci ba. Na ce ki gyara girkin ki, ki gyara. Bara ma ki ji Samira. Rana ita yau za a ɗaura min aure.
To ni ɗaura auren ka Alhaji, menene a ciki? Ai ina farin ciki da wannan aure naka. Ni dai yanzu babban buri na shine ka samu ka ci wannan abincin da na kawo maka.
Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa.
A'a, lafiya mai gida?
Samira, ya Dan Allah tambaye ki. Ko da ma can kin iya girki, iya shege ne yasa ki fito da sirrin girkin nan naki sai yanzu.
Na ka san sirrin menene? Sirrin Ayama Onions Powder ne.
Ayama Onion Powder?
Yamma. To yanzu ya magana auren ka?
Ai magana aure babu. Ayama Onion Powder.
Bishirinki ma baki san wani abu ba. Maganan auren nan ma ya ce babu shi. Kai, amma gaskiya na gode da wannan sirri da kika gaya min.
Za ku iya samun su a gida mai lamba 1 da ke Ɗangoro a ƙaramar hukumar Kumbotso, ko kuma ku kira su a lambar waya kamar haka: 07034958574. Ayama Onions Powder.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da zuwa.
Barka da. Yau barka da. Yau sannan. Alhaji Abba, ina jin ka. Ina so ka sani mun dakatar da ofis ɗinka daga yau.
What?
Munafiki, algungumi.
Umma, dan Allah zan roƙi alfarma a gurinki. Wallahi ba zan iya zama da wancan matsiyaciyar matar ba.
Bilkisu, kin san wannan abin duk da ya bani mamaki, amma ya yi min mugun daɗi. Mama, kin gani ko?
Maryam kenan.
Sadiq aure zai yi. Aure!
Baka ji abin da na gaya maka ba. Umma, ke mahaifiyata ce, ba na da wani farin cikin da ya wuce. Kuma a halin yanzu ba zan iya rabuwa da Binta ba.
Sadiq!
Maryam, me haka?
Kamar ya me haka?
Tabbas yau kin nuna min bambancin hauka da jahilci.
Rikici. Shiri ne da muka kawo muku domin nishaɗi da faranta muku. Shiri ne da ya ƙunshi abubuwa daban-daban, sai ma kun kalla. Labari tsarawa Bubakar Diamond, ɗaukar nauyin shiri Aisha Ibrahim Ahmad, bada umarni Ali Yakubu Aliyu Abba Master.
Wallahi ba zan iya zama da Abubakar ba, Umma, wallahi ba zan iya. Umma, ki haƙuri. Wallahi ba zan iya zama da shi ba.
Ba na so a samu matsala wannan aiki.
Shirin fim ɗin Rikici zai rinka zuwa muku duk ranar Laraba akan YouTube channel namu mai suna ABK44 TV da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Mahaƙurci mawadaci, wai haƙuri zai dace, bayan wuya kuma sai daɗi, rayuwar duniya kenan. In ka samu ka ƙara ƙoƙari.
Sai ka yi haƙuri. Rayuwar duniya mai nazari, Musa tunani a kowane lamari. Mahaƙurci mawadaci, in kai haƙuri ka dace. Komai tsanani komai kunci, Allah na nan zai kawo sassauci. Mai shashanci in baka daina ba, rayuwa ba za ta yi maka kyawu ba. Komai ka shuka shi za ka yo girba, khairan ko sharran shi zai biyo baya. Mahaƙurci mawadaci, mahaƙurci mawadaci, mahaƙurci mawadaci.
Yau muka fita ba za mu dawo.
Me yasa, baby?
Ai kawai yau na fi so mu kasance tare gaba ɗaya.
Uban me nake gani a nan? Mustapha, me kake yi a nan? Me kake a nan? Wace ce wannan, me kake yi a nan?
To ke kuma me biyo da ke ta nan?
Amma ai ka san unguwa na je.
A'a, ke da kika tambaya zaki je unguwan tudu, me ya kawo ki unguwan gangare?
Ka taba ganin mace ta tambayi gida ɗaya ta je gida ɗaya?
Okay, haka kike mun a zamana da ke?
Ka san ina da ƴan uwa, ina da ƙawaye, gidan su ƙawata na je. Kai kuma haka kake mun, wace ce wannan? Dan Allah dan Annabi Mustapha, me kake yi da wannan? Ka ganta uwa sandan sunuka, me alakan ku da ita?
A'a, wait.
Ke idan ina magana da mijina kar ki kuskura ki samun baki.
Ba da shi kike ba, da ni kike.
Da ke nake, ke da ke nake, da ke nake, ke kin isa,
Ke kin isa. Ɗan rainin hankali, kin san Waje.
Ni za ka mara? Mustapha, ni za ka mara?
An mare ki din.
Mustapha, ni za ka yi wa haka? Banza butulu, dama maza halin ku duk maza halin ku ɗaya. Ni za ka yi wa wannan abu? Na rantse da Allah ke kuma sai na yi ajalinki. Za ki san da kike. Wallahi kai kuma za ka dawo gida ka same ni, za ka san yara halarce ni.
Ba abin da zaki. Wawiya kawai.
Hajiya, kullum maganar ɗa maganar ɗa kike, yau gashi na kira ki, gashi ga ke ga ke ma ki zama shaida. Abin da yasa na kira ka, ina so nan da kwana kaɗan ka fito min da yarinyar da zan aura ma.
Ai Daddy, ba sai ta kai da sati 2 ma. Na ga yarinyar da nake so, amma ita gaba ɗaya hankalinta bai raja a kaina ba. Dalili kuma shine tana son wani ɗan gidan matsiyata shushe yana nema, amma yarinyar nan nayi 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 har ƙofar gidansu na je.
What do you mean ba ka kasa shawo kanta? What are you talking about? Ah, wa ubanta?
Wallahi Daddy, ba kowa bane. Gidansu gaba ɗaya bai fi ɗaki ɗaya a nan gidan ba.
Kuma shine zaka kalli idona ka ce wai ta fi mai da hankali akan wani matsiyaci. Ka je ka nemo ubanta gidana na GRA, gidan na Hajiya.
Alhaji, dan Allah dan Annabi, tunda ya ce a mai addu'a, a mai addu'a, addu'a yana gaba da komai. Ka daina magana kuɗin nan, nawa ne suka fika kuɗi? Ba gashi ba da bakin sa ya ce dan gidan talaka take so.
Kai, ni na gama addu'a ta, Allah ya min arziki, kuma kuɗi ba abin da ba za su iya siya ba.
Har akwai wata waƙa da na sani lokacin muna samari.
Alhaji, kuɗi ba sa siyan soyayya.
Can buy me everything.
Alhaji.
Ke ma da kuɗi na siye ki.
Ah, ba ka yi kuɗi ba ka aure ni sai da na zo ka fara cin arziki na, kar mu yi haka da kai. Zan dage da maka addu'a a matsayina na mahaifiyarka, Allah ya baka ta gari.
Baban sa Abu ne fa ya mutu.
Kin ji abin da yake faɗi?
Da wannan gemun naka uwa na tsatso haka ka gaya mu? Ni kake gaya wannan magana?
Ya ba zai gaya miki.
Saboda babanka ya ɓata ka akan san duniya? Kar ka sake, ni na haife ka na ma baki yanzu ka shiga duniya. Ba kai saka tsinen ba sai dai in tsine ma. Ka gyara kalmar ka tun kafin gari ya waye.
Da wani kunnen kake jin faɗin ta?
Ni ban man fa ko shi sa wata ran bana son in da gidan nan sai in je in kwanciya ta a wata lafiya.
Da wani kunnen kake ji? Ɗaya kunnen abu ɗaya ke? In ya shiga ta nan ya fita ta nan.
Ya san da na dama yake ji.
Kana ji na? Ka je ka samu mahaifinta ko ka same ta ta saki ranta a arziki ne za ta ci. Duk abin da suka nema wallahi izzata zan musu. Duk abin da kake nema wallahi tallahi zan yi ma. Gida, mota, sutura. A ina kake so a fata?
Ni da Abuja nake so tunda abokanai na na makaranta sun fi yawa a can.
Abu me? Ba wata Abuja da zaje. Ma'ana ina nufin ka faɗi London ko Dubai ko wata ƙasa dai mai alfarma. Kansa abokan naka jirgi zan sa su kutun duka abokan da 'yan matan duk kwa ku tafi. Wata Da Allah ki shiru hajiya.
Kai sha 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 bakon 'yan fura.
Ki shiru da Allah.
Ku je lahira ku yi fatin tun da kuɗi ne da babanka. Ubanka yana da kuɗi, an baka gida, an baka mota, baka da abokanai na gari, wani ɗan iskan ne zai bada aran ɗansa idan an tafi fati ya je ya mutu? Kuma da ya ce da wani kunne kake ji, ka ji da na dama kalmar uwa. In ka ji da na hagu abokin shedan ne, ka zaɓa tun dare bai ma ba.
Kai, ka ji abin da take faɗi? Za ka bi umarni na ko umarninta?
Dadi.
Abin da nake so da kai. Ubangiji Allah ya ma albarka. Duk wani abin da mutum zai faɗa a faɗa. Ƙarƙashi dai in ba mutum wallahi zai ga mutum tiket a kanka.
Ai ni Alhaji ɗana ko duka na yi ba zan iya mai baki ba, Allah ya maka albarka, daga baya za ka gane ni nake son ka ba ubanka.
Ticket. Na nawa kuma? Na nawa kuma? Ana so yaro ya ji daɗi ya zama mutum ya auri mace ta gari su zauna lafiya, me zai nema? Eh?
Kai sai ka dinga abin yara kana so mu yi faɗa a gaban shi ko? Tashi ka fita.
Kai zauna. Me na gaya ma? Ka je duk ƙasar da kake so ni zan biya muku kuma jirgi zan ɗauka muku. Je ka Allah ya maka albarka.
Ni ma Allah ya maka albarka tun da ni na haife ka. Alhaji bari in gaya ma, na rantse da girman Allah da kai zai yi kuka ƙarshen ta wa'annan 'yan daban da yake yawo da su su zai sa su ragargaza ka saboda zai tuno ka cuci rayuwarsa, ka ci gaba.
Alo. Amma fa ne.
Sarki
Baka da yamma.
Mahaƙurci, mahaƙurci. In kana da dama cin mutunci bai kyautu ka yi ba, domin wanda duk ka zalunta zai shigun wata rana. In kai ko a lokacin baka da shi ba ya ce za ka yi, domin duniya ba matabbata ba, ba madogara ba. Mai haƙuri, mai haƙuri, mai haƙuri.
To,
Kai, Allah. Na gaji wallahi.
Cikin tsufa fuskar yarinta.
Wallahi na gaji.
Ka ce da magana. Ke samun na ji.
Kana ji na?
Ina ji.
Ina yarinyar nan Sadiya?
Sadiya mai cincin kowace?
Sadiya mai cincin.
Mutuwa ta ko me?
Mutuwa kuma?
To, me ya same ta?
Zan baka labari mai daɗi.
Ina ji.
Ta aiko an sanar da ni.
Eh.
Ta ce wa idan zan aure ta, za ta ɗauki nauyi na ci da sha na komai. Wai na aure ta.
Wato ita Sadiya mai cincin ɗin kai ta gani take so.
Wallahi ina zaune aka zo aka sanar da ni.
Ikon Allah, kuma har ta ce za ta ɗauki nauyinka da na iyalinka?
Shine ne kuma na gani a matsayinka na abokina zan zo ne shawara da kai.
To kai yanzu me ka gani yaya?
To ai shawara za ka bani.
Kana jin ta a To yanzu abin da nake so da kai, kai kana ɗan jin danshi danshinta a cikin zuciyarka ko yaya? Idan baka jin danshinta a cikin zuciyarka, sai dai mu ce Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Idan abokiyar arzikinka ce, Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da wannan aure. Idan kuma ba abokiyar arzikinka ba ce, Allah ya tarwatsa wannan abu. Ko ba haka ba, shi aure ɗan haske ne. A yi shi, in an yi shi a ga kana walwalin waliyo, komai naka ya canja, arziki ya yawaita, ko ba haka ba? To Allah isa abokiyar arziki ce.
Zan yi shawara dai.
A da wa za ka yi shawara? Ni ka ce zan baka shawara, in baka shawara amma maka addu'a fatan alkhairi bai maka ba?
Haba ɗan Agadas, ka san ni ne fa abokin shawararka. Da matarka za ka je kai shawara ko da wa? Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya zaɓa mafi alkhairi a cikin rayuwa.
Amin.
Ango, ango, baka san gari ya waye. Ango mai capacity.
Mahaƙurci, mahaƙurci.
Na mai tuntun ikon Allah. Allah ne ya zaɓa mafi alkhairi. Yawwa.
Mawadaci.
Mu ce?
Mai haƙuri na tare da samu, da tsananin sanyi yana zuwa, ‘yan adam mu canja hali, duniya babu tabbas cikin ta rayuwa akwai jidali.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, na zo karɓar.
Yanzu kuɗin kika zo karɓa? To yanzu kin san me zai faru? Na san halin ki ke dai dama. Akwai haƙuri, akwai kuma juriya. To abin da nake so da ke shine yanzu ki samu wuri dan Allah ki zauna. Kafin mutane su dan gama har haɗa mun kuɗin. Idan na haɗa su cif sai in baki.
Kullum sai dai ta ba mutum haƙuri, kullum abin da ake maimaitawa kenan. A'a, ni yau ba zan bar gurin nan ba sai ka bani kuɗi na wallahi.
Haba, haba ranki, haba ranki daɗe. Ki yi haƙuri ki samu wuri ki zauna. Ni na ce maki yanzu na za a haɗa kuɗin ki gaba ɗaya a baki.
Gaskiya ne malam, kana wasa ko? To wallahi yau ko ni ko kai sai ka bani kuɗi na zan bar gurin nan.
Yi haƙuri, samu wuri ki zauna. Eh, dan maza mata. Samu wuri ki zauna. Eh, me kace za a bayar ma? Oke, shayi ko? Ai haƙuri, ai haƙuri. Ai haƙuri. A yanzu hakan wai. Kin san ita rayuwa komai na haƙuri ne. In ba haƙuri to ba za mu ci ribar duniyar ba. Ba za mu ci ribar ba. Malam
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Dan Allah ina neman alfarma. Taimako, a taimaka min.
Da me?
Da shayi zaka taimaka min.
Ta! Ka ji wani ganganci haihuwa da damuna wai. Kai yanzu saboda Allah na baka rasa inda zaka zo neman taimako sai wuri na. Ina ta kaina ina na rasa ina zan sa kaina a wurin nan. Yan bashi sun zo sun takaita ni, wai ka rasa ina zaka zo neman taimako ma sai a nan wurin. Ka diba baiwa Allah nan. Nema take wannan saboda Allah Annabi ana nema tara mutane a jama'a, gaskiya ni ba zan iya ba.
Malam, ka taimaka dan Allah.
Ba zan iya ba.
Yunwa muke ji wallahi. Tun safe ba abin da muka ci.
Tunda ne ya tara ma iyalin he mu gani.
Malam. Malam.
A taimaka dan Allah.
Sai kai kuma.
Malam. Kamar na so na gane wannan fuskar taka.
Ni ma kamar na gane.
Ba kai ka taɓa yi min wankin takalmi ba?
Okay. Na tuna, ni ne na.
Yanzu me za ka yi da shayi?
Wallahi tun safe iyalina ba abin da suka ci. Wallahi ni ma nan ban karya ba.
Ai ba kyauta na fito rabawa ba. Yanzu nan fa kika zo kika yi man tsaye sai na baki kuɗin kosanki. In kyauta zan raba ni kana jari na nake gashi. Mai bujar yana bina kuɗi sun fi 10,000. So yake kullum in kare a police station, kina gani kwanan nan fa da ke aka je. A kallo na aiman dariya tunda ba fito da ni kika je yi ba.
Yanzu ka san me za a yi? A cikin kuɗi na kamar haɗa ki bashi.
Ai kun ji. Okay, ta tsaye za a yi man kenan. Ta tsaye za a yi man.
Kamar yanzu.
Ba ni nace zan baki kuɗin ki ba, ai cewa ne ki jira a haɗa kuɗin ki.
Sai na ce kuma ka bashi.
A hakan?
Ko empty ne ma a taimaka mu.
To me za a haɗa ma?
Ko ma me haɗa?
Bukata na ma kika bashi? To me za a baka?
Ka sa madara, ka sa Lipton.
Oke, har ma da Lipton, tsabar ganin garaɓasa banza ta samu. Malam, ka gama bani ƙofar nan dan Allah.
Da dama
Barayi sun addabe mu. Malam, na ce maka ka jira. Ya kake ne maka kusa ka ni saboda Allah ne. Ba ni kofi malam ka gama.
Wanda duk aka zalunta zai shirin wata rana.
Wani ne wani ne ce ma baka ne. Saboda na nawa ma kace?
Kai Lokacin baka da shi ba ya ce za ka yi domin duniya Ba mu tabbata ba, ba madogara ba.
150 an rage. An samu
Mai haƙuri, mai haƙuri, mai haƙuri.
A mutuniyar. Ya gari, ya gida?
Wallahi lafiya, ya kwana biyu?
Ya jama'a, ya harkoki?
Alhamdulillah.
Ya ta duniya da ta ishi kowa?
Kare ka bari, ashe kuma kuna jin garin nan.
Ke, wai gaya miki ba ma ji? Ai na rantse da Allah doya da kwannan ne rufin asiri. Da tuni yanzu ina Ibedi babban layi.
Gaskiya ne, amma ai kasuwancin ai ya fi Ibedi.
Duniya ne.
Wallahi ina mutumin kuwa?
Wai har yanzu bai gyara miki takalmin ba?
Wallahi bai mun ba, ban samu na dawo ba ne shi yasa yanzu ma na zo neman shi.
Duk yadda aka tun da kika ga bai gyara miki takalmin nan ba, na tabbata nan imani akwai abin da yasa bai miki gyaran nan ba, amma da tuni ya gyara miki. Shi kyan halak ya ki an bato, kin ji shi, kin gan shi can yana tahowa. Ya garin? Ya jama'a? Lafiya lau wallahi. Alhamdulillah. Ai tun daga nesa muka hango ga mutuniyar fa ta zo.
Wallahi ta zo.
Muna zancen ka sai ga ka Allah ya kaka. Dama kwai zan je in karɓo gun ɗan kwata. In na aikata yaran nan wahala yake ban, ko ya fasa mun ko ya satan mini. Shi yasa zan je gun ɗan kwata na karɓo kayana. Ɗan kwata provision canza ne.
To, a da lafiya.
Maltina a sha madara lafiya.
To, Allah kiyaye. Sadiya. Ya gida?
Wallahi kwana biyu, alhamdulillah, ya kasuwa fa?
Alhamdulillah.
Daman na dawo zan karɓi takalmin ne, ban samu na same ka ba, shi na ba da sako. Allah ya sa an baka dai.
Okay, ana gyara miki ai.
Okay, an gyara?
Na gyara ma tun jiya ma na gama shi.
To shi kenan. Na zo ɗauka ne.
Yana ba.
Mai haƙuri na tare da samu.
Fa fita zan yi.
Kuma an kusan gama abincin fa.
A'a, kawai ki ajiye min nawa. Bara in je dai in samu wannan malamin. In ji me yake faruwa ko?
Gaskiya ne.
In kin dafa ki ajiye min nawa.
Ba dole ba, ai dole a ajiye maka.
Ki kula min da kanki fa.
To Allah ya dawo min da kai lafiya.
Kai mai nema ka ƙara jurewa, wata rana za ka ci riba. Mai haƙuri na tare da samu, da tsananin sanyi yana zuwa, ‘yan adam mu canja hali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin amai ne haka? Yanzu kuma me yake damun ki?
Wallahi ni ma haka kawai na gani. Amma dai yanzu tashin zuciya ne ke damuna.
Dan na fahimta dai yanzu kina da juna biyu kenan.
Ni ma dai haka nake tunani.
Mahaƙurci, mahaƙurci, mahaƙurci mawadaci.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da zuwa.
Barka da. Yau barka da. Yau sannan. Alhaji Abba, ina jin ka. Ina so ka sani mun dakatar da ofis ɗinka daga yau. What?
Munafiki, algungumi.
Umma, dan Allah zan roƙi alfarma a gurinki. Wallahi ba zan iya zama da wancan matsiyaciyar matar ba.
Bilkisu, kin san wannan abin duk da ya bani mamaki amma ya yi min mugun daɗi.
Amma kin gani ko?
Maryam kenan.
Sadiq aure zai yi. Aure!
Baka ji abin da na gaya maka ba? Umma, ke mahaifiyata ce, ba na da wani farin cikin da ya wuce ki. Kuma a halin yanzu ba zan iya rabuwa da Binta ba.
Sadiq!
Maryam, me haka?
Kamar ya me haka?
Tabbas yau kin nuna min bambancin hauka da jahilci.
Rikici. Shiri ne da muka kawo muku domin nishaɗi da faranta muku. Shiri ne da ya ƙunshi abubuwa daban-daban, sai ma kun kalla. Labari tsarawa Bubakar Diamond, ɗaukar nauyin shiri Aisha Ibrahim Ahmad, bada umarni Ali Yakubu Aliyu Abba Master.
Wallahi ba zan iya zama da Abubakar ba, Umma, wallahi ba zan iya. Umma, ki haƙuri. Wallahi ba zan iya zama da shi ba.
Ba na so a samu matsala wannan aiki.
Shirin fim ɗin Rikici zai rinka zuwa muku duk ranar Laraba a kan YouTube channel namu mai suna ABK44 TV da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Eh, Ayama onions powder.
Wa alaikum assalam.
Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Ga abincin.
Ni Samira ba kasafe na damu da ci abinci nan naki ba.
Saboda mai gida in tashi maka girki ka ce ba za ka ci ba?
To abinci ne jiya yau shi ne. Kuke yan dabarun nan irin na mata ba ruwanki, kawai ki kwaɓo abinci ki kawo, ni fa ba zan ci ba. Na ce ki gyara girkin ki, ki gyara. Bara ma ki ji Samira. Rana ita yau za a ɗaura min aure.
To ni ga ɗaura auren ka Alhaji menene a ciki? Ai ina farin ciki da wannan aure naka. Ni dai yanzu babban buri na shine ka samu ka ci wannan abincin da na kawo maka.
Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa.
A'a, lafiya mai gida?
Samira, dan Allah tambaye ki. Ko da ma can kin iya girki, iya shege ne yasa ki fito da sirrin girkin nan naki sai yanzu.
Na kasan sirrin menene? Sirrin Ayama onions powder ne.
Ayama onion powder?
Eh mana. To yanzu ya magana auren ka?
Ai magana aure babu. Ayama onion powder.
Bishirinki ma baki san wani abu ba. Maganan auren nan ma ya ce babu shi. Kai, amma gaskiya na gode da wannan sirri da kika gaya min.
Za ku iya samun su a gida mai lamba 1 da ke Ɗangoro a ƙaramar hukumar Kumbotso, ko kuma ku kira su a lambar waya kamar haka: 07034958574. Ayama Onions Powder.